Allah wadaran Bello Turji shi da yaransa 'yan ta'addan ƙasar Najeriya. Yaran Bello Turji ƙarƙashin umarnin Bello Turji shugabansu sun yi arangama da wasu mutane a jihar Bauchi. Malaman addinin Musulunci sun fito sun caccaki mulkin Bola Ahmed Tinubu game da yadda ya kasa gudanar da tsaro a ƙasar Najeriya. Shahararren malamin Musulunci Sheikh Bello Yafun ya fito ya ce ba Bola Tinubu a ba su makamai domin su su gabza da 'yan ta'addan tunda su ba su iya ba. Waɗannan kaɗan ne daga cikin batutuwan da za ku ji a cikin shirin namu na yanzu. Masu saurare, barka da wannan lokaci kuma sannan marabanmu. Sai kasance da mu na sabon shirin namu a cikin labaran namu na rana. Fatan kuma lafiya. Da faru ku subscribe da wannan mana alamar ƙarar sanarwa domin samun labaran namu a kowane lokaci ba ƙaƙƙautawa. Kai tsaye yanzu kuma ga cikakken nan rahotannin. Bari mu fara da wato dai batutuwan malaman ƙasar Najeriya. Masu saurare, mun san ku kanku za ku so ku je ta bakin malaman Najeriya game da yadda suke wato dai ceceken Bello Turji da yaransa tare da tsine musu da kuma dai wato dai suka mulkin Bola Tinubu shugaban ƙasar Najeriya wanda ake masa laƙabi da Jagaba. Masu saurare, abubuwan da ke ta wakana a Najeriya tsakanin Bello Turji da wato dai 'yan ƙasar Najeriya abu ne fa kamar almara. Abu ne fa kamar masu saurare tsafi ko kuma dai a ce wato dai rashin adalcin shugabannin ƙasar Najeriya. Masu saurare, wasu sun bayyana cewa tabbas fa akwai wato dai alaƙa da wato dai fa haɗin bakin wato dai bila wato dai gwamnatin Najeriya game da wato dai irin abin da 'yan ta'adda suke yi a ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kasa taɓuka komai game da al'amarin tsaro a ƙasar ta Najeriya. Wasu daga cikin masana sun bayyana cewa tabbas kamata ya yi a ce wato dai 'yan Fulanin da ke daji su kamata su ringa kawo musu rahotanni. Amma masu saurare, shi ɗan Fulani yana ta kansa, ina shi ina kawo rahotanni. Masu saurare, abin mahaushin shi ne nan, kada ku manta wato dai fa bakin 'yan ta'addan da kuma dai shugabannin ɗaya ne nan. Domin an bayyana cewa a duk wasu kalar yankunan jejikan 'yan ta'adda wai an je an samu gidaje da kuma dai fa sololi har da inji Mikano. Shin masu saurare, abin tambaya a nan gurin shine nan, wane ne ya kawo wa 'yan ta'adda inji Mikano in ba gwamnati ba? Wane wato zai sa wa wato 'yan ta'adda sololi in ba gwamnati ba? Tabbas wannan abin tsaya a jajanta ne. Masu saurare, al'amarin kisan da aka yi wa sarkin Gobir tabbas hakan ya jawo cece-kuce da kuma dai kace na ce tare da kuma dai Allah wadai da kuma dai wato dai fa tsinuwa a gurin shugaban wato dai malaman addinin Musulunci. Shahararren fitaccen mawaƙin Hausa na Najeriya Aminu Ala shi ma fa ba a bashi a baya ba gurin fitowa tofa albarkacin bakinsa yayin da ya ce Allah ji kan sarkin Gobir, Allah mai rahama. Masu saurare, tabbas abubuwan da ake wa 'yan Najeriya ya kamata a ce fa 'yan arewa su tashi tsaye su san me suke yi. Don masu saurare, kamata a ce idan wato dai fa zaɓe ya zo a gaba a tsaya a zaɓi cancanta ba wai kuɗi ba. Domin Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa tabbas mulkin Najeriya sai da kuɗi ba wai zaɓar shi aka yi ba. Masu saurare, matasa sashen namu na comment domin jin naku ra'ayoyin. Mu huta lafiya. Haɗu a cikin shirin namu na gaba domin kawo muku wasu rahotannin namu.